'Yancinmu an watsar da mu a shara, ba ta mu suke ba.
Ɗan kasuwa kamar wani sarki.
Sun bar baya da
Sale. Sale.
Haladu.
Ka zo ka samu waje ka zauna ka zabga uban tagumi. Gashi da rana ta ɓullo baka tafi kasuwa ba. Zai me kake haka?
Kai dai bari Haladu, abubuwan ne sun taɓarɓare mana.
To me ke faruwa?
Ka duba kasuwanci, kan harkar kasuwanci komai ya dakushe. Kana siyo kaya, ka je hanyar siyo kaya kana ɗarɗar, ka siyo ka dawo ɗarɗar, ka siya ka je ka saida, wa'anda masu fitowa ma su siya na karkara su zo su siya su ma ɗarɗar. Kwashe kayana ma ni kawai zan yi, ina tunani in koma kudu. Gaba ɗaya kwashe kayana zan in koma kudu.
Ka ba arewacin Najeriya kuma koma kudu. To da me suka fi mu kuɗin?
Sun fi mu zaman lafiya. Komai a arewacin Najeriya mun koma koma baya, ba tsaro.
Gaskiya ne Sale, kana da gaskiya. Amma yanzu a ce mutum da ran shi, da lafiyar shi, da sana'ar shi, ya bar mahaifar shi inda aka haife shi, ya tafi can wani yanki, ya zama kamar almajiri yana bara saboda lalacewar kasuwanci a arewacin Najeriya. Fatake masu shigowa daga ƙauye su kawo kaya birni sai a tare su a hanya a ɗauki. Masu 'yan gari wanda suke so shigo ƙauye su kawo kaya suna jin shakkun shigowa saboda 'yan bindiga su tare su. Gaskiya na Sale, kana da gaskiya. Ni yanzu dai maka fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya kiyaye hanya.
Ba ta mu suke ba.
Waya na? Baya ban ji ba Shitu. Shitu ne. Shitu. Salamu alaikum. Shitu. Ina lafiya Shitu? Wallahi Shitu gari ba lafiya. Saboda yanzu haka magana da ake yi. Barayin nan Shitu, wallahi barayin nan da gaske suke. A'a, ba su shigo garin ba, amma dai yau sun turo da takarda sun ce za su shigo ƙauyen nan. Yanzu haka mutane guduwa suke ta yi, maza da mata. Dabbobi ma yanzu haka da an mun kwar dabbobinmu. A ba lahiya Shitu, wallahi ba lahiya.
Dakata. Ne ka lanka. Ba komai.
A'a, da aka yi?
Biredi na ga ya satan maka salallaɓowa ya
Kai ni za ka yi ma Musa? Uban waye ku kai? Billahi lazi sai na sa an rugurguje ka, a kira mana yan bijilanti.
Ai hada ma 'yan sanda da sojoji.
Billahi lazi ko kuma ɗaya uban mu ɗaya da shi ba zan haƙura ba. To ko da ma bakin wuta na hika.
To ai kai tambayan ma da nake so umma, me ma yasa wai ka zo ma ka saci biredin nan ne?
Ƙarya yake, ba yawa yake ji ba.
Ya ayi haƙuri. Ka san me?
Wallahi ba barawo ba ne.
Musan za ka ce a haƙura.
Wallahi ba barawo ba ne ba.
Da za ka da biredin ba biredin nan ba. Shari aka yi mai.
Ba barawo ba ne ba. Ni na san shi. Saboda wannan halin da ake ciki na rayuwa. So yake samu ya samu cikin shi. Dan yanzu haka ni kenan wallahi yunwa muke ji. Yan bindiga suka shiga ƙauyenmu suka kori mutane. Wasu da ƙyar suka tsira ransu, yana daga cikin tsira ransu. Ni yanzu haka yau nake ji wallahi kusan ban ci abinci ba. Yanzu halin da ake ciki, idan mutum ya ɗauki abin da zai ci, ba shi ba ne ɓarawo. Manyan manyan ɓarayi suna cikin daji. Shi wannan ɗauka ya zama samu abin da zai ci. Ni kenan yanzu haka wallahi.
To kun san yadda aka yi ne jarin nan? Ni ma akuyar matata Talatu na saida na siyo biredin da nake kayan shayin nan. Sai a ce yaro ya zo ya mai sata, wallahi sai na sa an rugurguje shi.
Yaro bai kyauta ba, amma dan Allah ya yi haƙuri.
Allah ya haƙuri. Haba kana gani fa?
Ba damuwa, nawa ne kuɗin biredi? Nawa ne?
Wannan biredi akuyar matata na saida don jarin nan. Eh, saboda Allah da Annabi. Duk musifar da nake ciki a ce ku ce ba za a biya ni ba.
Ya haƙuri, yanzu nawa bai kuɗin Zan ba da to yanzu Allah da wa'annan ma duka sana da a ba su.
3,500. Ba zan sakai ba sai an biya.
Ni zan baka.
A kuɗi ƙasa a bani.
Ni zan baka.
A ban kuɗi na ƙasa.
Ni zan baka.
Wallahi bai motsa sai an ban kuɗi na.
Ai ya ce zai bada.
A'a.
Kuma da mun ce
Buge zabo kwashe kwai, a ban kuɗi. Transfer za a yi ban.
Kashi zan baka.
To.
Yanzu mu ma a sa mana shayi.
Kuma ya samu shayi, kai yanzu ka samu.
An ce za a sa shayi.
To ai ban ga kuɗi ba.
Zan ba kuɗi ba
Ni ko ban yadda da gafara sa ban ga ƙaho ba.
Bane. Zan baka.
Kuɗi wani ke so yanzu. Yawwa.
Yankina ya zamo kamar mayanka, zubar da jini ake ba sassauci.